الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله. إن الله لا يخلف الميعاد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyayenmu mata masu albarka da ‘yan uwanmu mata masu karamci, bayan gaisuwa ta addinin musulunci, yau muna yini na 20 na azumtan wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara ta 1442. Allah ya ƙara dawo da mu wannan yini domin ci gaba daga inda muka kwana na bibiyan ayoyin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ahzab. A jiya alaramma Malam Aminu Abubakar, Allah ya marayuwa albarka, ya tike a aya ta 29, wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dar al-akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Da sannu za mu tashi a aya ta 30 insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا.
Thumma bayyana lahun, daga nan sai Ubangiji ta'ala ya yi bayani ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan abin da ya gudana na ba su zaɓi a lokacin da suka nemi sai an wadata su da wasu ababe na duniya. Allah ta'ala ya ce wannan ba irin rayuwar manzon Allah kenan ba. Za ki auri manzon Allah, to ki shirya ma kowane irin nau'in rayuwa. ‘Yan uwa masu albarka, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban masu gudun duniya.
Shine shugaban masu tsantseni, shine wanda yafi kowa fahimtar duniyan nan kuma yayi ƙoƙarin tsara yadda zai zauna da ita. Domin duniyan nan wata irin wato bagire ne na zama, zaka ga kamar mai daɗi, amma kuma halakar wanda ke cikin shi yafi daɗin yawa. Hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ad-dunya hulwatun khadira, inna ad-dunya hulwatun khadira. Yace duniyan nan tamkar alewa ce in an sa a baki, kuma a cikin kaloli masu ban sha'awa, tana ɗauke da kala kore, green color. Ka san dai in ka kalli kaloli zaka ga kalan green yana da kyau, yana da wato ido ma yana jin daɗin mai kallon shi. Wannan yasa Suratul Rahman tace carpet na 'yan aljanna ma green color ne, muttaki'ina ala rafrafin khudrin, rafrafin khudr wa abqariyin hisan. Me yasa Allah ya zaɓi wannan kalan? Saboda kala ne mai kyau, green color. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duniya tana da zaki kaman alewa, tana da kyan kallo a ido kaman koren abu. Ma'ana in ka kalle ta zaka ga tana cike da kyau. Sai dai wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, Allah ya ce zai aje mu ciki ne, ya maye mu a cikin ta, marayu a ciki, fa yanzura kaifa ta'malun, yaga ya za mu rayu, wani irin aiki za mu me aikata. Shin za mu biye mazakinta ne mu ta tsotso har rayuwa ta zo ta kare, ko za mu biye ma launin ta mu ta kallo har rayuwa ta kare? Sai annabi ya ce fattaqud dunya wattaqun nisa. Yace ku yi hattara da duniyan nan, ku bi duniyan nan a hankali. Yace haka kuma mata ku bi su a hankali. Malamai da yawa suka ce akwai wanda zaka samu duniya bata halaka shi ba, amma mace ta me ta halaka shi. Wannan yasa magabata da yawa sukan ce muna jin tsoron ababe da yawa, amma mun fi jin tsoron mace. So duk imaninka, duk tsoron Allahnka, in ba Allah ne ya baka cikakkiyar kariya ba, sai kaga an jarabce ka, imaninka ya faɗi a dalilin mace. Da me aka jarabce Annabi Yusuf? Ban ji ba. Da mace. Allah ya taimake shi ya ci jarabawa. An jarabci Jurayjul Abid, wani mai ibada a Bani Isra'il, shi ma da mace. Kai da ta shigo ɗakin sa tsirara ta yi, ya rufe ido yayi kaman ya makance, ya dinga roƙon Allah kuɓuta. Wannan yasa cikin mutane bakwai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a sa su ƙarƙashin inuwa al'arshi gobe kiyama, akwai rajulun da'athu imra'atun, mutumin da wata mata ta kira shi, ta gayyace shi ya zo. Matan nan zatu jamalin wa mansibin, tana da kyau kuma tana da matsayi, ta fito a babban gida, gata da kyau, gata da kuɗi, subhanallah. Gata ita ta ce a zo, ba an neme ta ba ne, kuma ta ce masa zo ka biya mun buƙata na, baka da matsala, ba mai sani. Ya ce mata inni akhafullah, ina jin mene? Ya ce wannan mutumin yana daga cikin wanda za a sa a ƙarƙashin inuwan mai al'arshi in kiyama ta tsaya. Ka kalla, annabi sai da ya faɗa babai guda biyu, ya ce fattaqud duniya wattaqun nisa, ku kiyaye duniyan nan, ku bi ta a hankali, tana da hallakarwa sosai, tana da wani irin matsala, mata ma ku bi a hankali. Manzo Allah ya ce fa inna awwala fitnati bani Isra'il kanat fin nisa. Yace bani Isra'il abu na farko da ya fara hallaka su mata ne. Me nake so in faɗi a nan? Annabi ya fi kowa sanin duniyan nan da sanin yadda zai zauna da ita. Wannan yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙoƙari ya rayu da duniya gwargwadon buƙata. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim. So da irin gudun duniyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bai san roko, bai so ya ce bai da shi a kawo aime a bashi, bai so ya dinga yi wani kukan damuwansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da sahabbai masu kuɗi. Abubakar mai kuɗi ne, Umaru yana da kasuwancin da yake yi, Uthmanu hamshakin attajiri ne kaman Dangote a yau, Talhatu bin Ubaidillah ya kai Abdussamad Buwa, an gane magana na ai kuɗi, Abdurrahman ibn wa Auf, sai ka hada kuɗin Dangote da na Abdussamad da na waye sannan su kamo Abdurrahman kuɗi. Duk sahabban manzon Allah ne, kuma duk suna cikin goman da aka yi mu bushara da me aljanna. Amma wallahi annabi na kwana a gidansa bai ci ba kuma bai gaya musu ba.
Ki gaya mun wace ce daga cikin ku za ta iya yin wannan imanin? A ce kina da ƙawa, kuna tare, mai kuɗi mai wadata, ki kwana baki ci ba kuma baki gaya mata ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam wata biyu aka yi a gidansa, wata biyu, wata biyu ba a kunna wuta a murhu ba. Kwana na bin kwana, kwana 60 ba a kunna wuta a murhu ba. Aisha tana faɗin wannan a gaban ɗanta, ɗan gidan yayarta, Urwatu bin Zubair. Urwa ya ce, ya khala, ya ke innata, fama aishukum, to a wannan kwanakin me kuka ci kuka dinga rayuwa? Sai ta ce al aswadan, baƙaƙe guda biyu. Me baƙaƙe biyu? Sai ce al-tamru wal ma, da dabino da ruwa. Maganan mu ɗora mu dafa ya dahu mu zuba a kwano mu ci, ba mu ci ba. Sai dai kawai in gari ya waye babu, sai ta sa a hau bishiya a tsinkowa dabino, a aje dabino a gaba, a aje ruwa, a ci a sha ruwa. Da rana a ci dabino a sha ruwa, da yamma a ci dabino a sha ruwa. Ba a juya ma manzon Allah baya ba, ba a canza masa fuska ba, ba a ce ba a auren ba, ba wanda ta kwashe ina ta ina ta bar mai gidan, ba wanda ta ce ita auren nan ya zo ƙarshe, ba wanda ta tsine mai auren. A yau da za a samu wanda mijinta zai rasa ya kwana biyu, to dama a kwanan farko ma ya sani, ko da bata bar gidan ba, akwai mutanen da ta sanar. Ta gaya mamanta ba mu ci ba fa yau, ta gaya ma yayarta yau ba sai a hankali, ta gaya ma kawanta wannan auren ko kaddara, gobe ta gaya ma sauran, jibi in ka fita zaka dawo ka same ta bata nan. Me dalili? Baka da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa fahimtar rayuwa, ya fi kowa fahimtar duniya, shi yasa ya bi ta a hankali kuma ya gama da ita mai lafiya. Haka ya kamata mu yi mu zauna duniya nan lafiya. Wallahi in ba haka ba kullun zaka zama bawan duniya. Kai kenan yau in ka sai abu gobe ka ga wani ka ƙara siya, ko in ka sai abu gobe ka ga wani ka canza. In dai mutum zai sa ido a duniya na abin da zai faru da shi kenan. Kai in dai idan ka a duniya, wallahi billahi duk abin da kake da shi sai ka raina, sai ka koma kana kallon mutane ne ke da wadata, kai baka da wadata. Duniyar nan sai an bi ta a hankali, tana da matsala. Ƴan uwa masu albarka, thumma bayyana lahun, daga nan sai Allah ta'ala ya yi musu bayanin ma'ana ikhtiyarillahi wa rasulihi wad daril akhirah, abin da ake nufi da zaɓen Allah da suka yi, da zaɓen manzon Allah da suka yi, da zaɓen gidan mene lahira. Ba jiya sun ce sun zaɓi Allah da manzon Allah da aljanna ba? To za a fassara musu me ake nufi da wannan zaɓen. ‘Yar uwa, saurara ki ji, idan ka ce Allah kake so, ka ce manzon Allah kake so, ka ce aljanna kake nema, in dai da gaske kake yi, to ka shirya ma jarabobi. Don kafin ka samu abin da ke wurin Allah sai ka jigatu, sai ka wahalu, za ku yi ƙawance da talauci, za ka iya ƙawance da ciwon da ba kuɗin magani, za ka iya ƙawance da haya, za ka iya ƙawance da ƙarancin sutura, za ka iya ƙawance da ka ci da safe ka kai dare mai baka ci ba. Yau wallahi billahi ina makaranta da safe aka ce ana sallama da ni har na yi jinkiri. Zuwa can aka ƙara cewa wani mutum ne da Allah dattijo aka yana sallama da ni. Sai na fita, ina zuwa sai muka gaisa, ina gajiya ba gajiya. Sai ce wallahi malam babu ƙarya, kuma Allah ya sani ina maka ƙarya azumi nake yi. Yace mahaifiyata ka san tana wuri na, nace ƙwarai, ga matata ga 'ya'yana. Yace wallahi dukkan mu ba wanda ya sahur yau. Yace muna tashi ta ɗauka zan tashi in siyo biredi ne, ta ga da daddare ban ce komai ba, sai ta ɗauka da asuba zan siyo biredi ne da kayan shayi a sha shayi. Nace mata wallahi babu koko. Tace ba komai mu sha ruwa. Yara na ruwa suka sha, ni ruwa na sha, mamata ruwa ta sha. Yace malam na kawo ma kuka ne. Jama'a ku kalli irin wannan. Jarabawa ce ko ba jarabawa ba? To in ka ce ka riƙe Allah dole za a jarabce ka. Dole za a jarabce ka. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mutane suna tsammanin Allah ya ƙyale su dan sun ce sun yi imani ba a yi musu me jarabawa ba. A in ka ce ka yi imani dole a yi ma jarabawa. Dole sai an jarabce ka. Sai ka ga lalatacce bai da wata matsala, kai da kake bin Allah matsala suna nema su yi maka rumfa.
Haka tsarin Allah yake, yana jarabtar ka ne yaga za ka yi haƙuri, za ka yi haƙuri. Liyabluwani a ashkuru am akfur. Zai maka jarrabawa ne yaga za ka gode ko za ka yi haƙuri, za ka butulce. Fi ma ya'ti faqal, cikin abin da ke zuwa za ya musu bayanin me ake nufi da sun zaɓi Allah da manzon Allah da gidan lahira. Faqala, ya ce ya nisa annabi, ya ku matayen annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ku su Sauda, ya ke Aisha, ya ke Hafsa, ya ke Zainab bintu Jahshin, ya ke Sayyida Zainab bintu Khuzaima, ya ke Sayyida Juwairiya, ya ke Sayyida Maimuna, ya ke Sayyida Ummu Salama, ya ke Sayyida Ummu Habiba Ramlatu bintu Abi Sufyan, ya ke Sayyida Safiya bintu Huyay. Ku ji da kyau, Allah na magana, ya ce man ya'ti min kunna bi fahisha, cikin ku duk wanda ta aikata mummuna, tana matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gidan da ake mawahayi, mijinta ake fara gaya ma doka na ayi ko a bari. Haka ne, mijinta ake fara gaya ma doka na ayi ko a bari. Ta sa kafa ta shura dokan, ta shura wa'azin, ta shura duk abin da take saurare, ta aikata alfasha in ji Allah mubayyana, alfashan nan kuma ta bayyana da shaidu cewa ta yi, bi kasri liya, ana karanta mubayyana ay maya'un kasra, wa quri'a bi fathiha, wa taqra'an bi fahishatin mubayyana ay maya'un mene fatha, ay hiya bayyinatun, alfashan ta bayyana, au ko kuma kace buyyinat, an bayyana ta, an gano ta, an samu shaidu sun kama ta tayi ba daidai ba, tana matar manzon Allah. Allah ya ce to ta sani, yudha'af lahu al'azabu dhi'fain, za a ninka mata azaba ninki biyu. Za a mene? Ninka mata azaba me ninki biyu. A'a, me yasa idan wata mata wanda ba matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta yi haka, ita azabanta ɗaya, ita kuma matan Annabi za a ninka biyu? Jayyid, saboda su ne iyaye, su ke fara jin saƙon, mijinsu ake fara saukar mawa, a gidansu ake ɗaukar tarbiyya. To in suka saba, to laifinsu ya fi na kowa mai girma, kuma hukuncinsu ya fi na kowa tsanani. Bari ku ji, hatta annabawan Allah, Allah ta'ala haka ya gaya musu ga duk wanda ya laifi a cikinsu. Kamar idan an tashi jarabta, jarabawa su ta fita kowa tsanani. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi zazzaɓi, sai Fatima ta zo gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta zauna kusa da shi kawai sai ta ji huci huci na bugo jikinta, radiyallahu anha. Hucin jikin manzon Allah na bugo jikinta. Sai ta ce ya Rasulullah, innaka tu'aku wa'kan shadidan, kana zazzaɓi mai kwankwatsan kashi, zazzaɓi mai tsanani, ka ji tururi ko daga jikinka? Sai ya ce mata ya Fatima, inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum. Tace aini, manzo Allah ya ce ni zazzaɓi na zazzaɓin mutum biyu ne. Zazzabin shi mene? Ka hada ma mutum malaria, malaria ya kai 250 plus, 250 plus, a samu typhoid 180 plus, a haɗe a jikin mutum ɗaya. Ya za ka ga zazzaɓin akwai haɗari ko babu? Ai ana iya neman jiki ma, jikin a nemi jini a jikin ai mai a rasa. Ba jini wallahi. A nemi jini, a nemi ruwa, babu, yana dab da mutuwa. Muna da likitoci a nan masha Allah. To a ɗauki irin wannan zazzaɓin a ɗora ma mutum shi kadai kenan. Idan wannan mutumin ya yi zazzaɓin malaria 250 plus, to na manzo Allah sai ya zama mene? 500 plus. Typhoid ɗin 180 plus, sai na manzo Allah ya zama kenan me? 300 me and 60 plus. Semi addition, 500 added to 360, sai ya ba mu mene? 860 a jikin ɗan adam guda ɗaya. 880 ƙarfin zazzaɓin.
Ai sai Allah ya so ka rayu. Wallahi sai Allah ya so ka rayu. To hatta annaba in za a yi musu zazzaɓi, jama'a, zazzaɓin su yana nunkuwa. Yace inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum. Ai ni zazzaɓi na zazzaɓin mutum biyu ne. Kaga nasu jarabawan ta fita sauran me kenan mutane. To haka mata yanzu. In annabin Allah ya saba ma Allah, subhanallah, Allah ya tsare su, dama ba sa yi. Allah ya ce laifinsu ya fi na kowa girma. Domin suke wa'azi, suke cewa a bari, suke cewa a yi. A ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum, ku ce mu mutane su bi Allah, ku ku manta kanku, wa antum tatluna al kitab, alhali kuna karanta littafin da ya hana, afala taqilun, ko kuna karanta littafin da ya umarni, afala taqilun, ba ku hankalta ku yi amfani da hankalinku ne? In wa masu albarka, Allah ya ce matan manzon Allah duk wanda ta aikata mummuna a cikinsu, in an tashi ba da sakamako za a ninka mata azaba ninki biyu, shine dhi'fain, double kenan, double punishment. Za a yi mata azaba ninki biyu inji Allah. Dhi'fai azabi ghairihin, ninkin azaban wanda ba su ba, ai mithlaihi, wato kwatankwacin shi so biyu. Wa kana dhalika ala Allah yasira. Wannan auren Allah menene? Mai sauƙi ne. Jama'a kun ji abin da ake nufi da sun zaɓi Allah, sun zaɓi wa manzon Allah, sun zaɓi gidan lahira. Kenan ko ke a yau in kika zaɓi Allah, kika zaɓi manzon Allah, kika yadda da aljanna, kika ƙyale kyale-kyalen duniya, to kuma jarrabawa za a buɗe ƙofar ta ta duro miki. Anan na hango wata 'yar uwa, uwa ce a wurinmu. Wani lokaci a baya shekaru 'yan kaɗan, saboda ta yi imani da Allah, ta riƙe Allah, ga ta malama mai karantarwa, da Allah ya tashi jarabtar ta, wallahi sai ka ce wai ke mai kika yi ma Allah? Allah ya amshe mata yaranta maza har biyu, kuma dukkan su matasa, cikin su har da mai mata. Akwai wanda matar shi ma kwanan nan ta yi aure. Ƴaƴanta biyu aka amshe su lokaci ɗaya. Kafin haka ɗaya daga cikin su wanda ya rasu sai da kidnappers suka taɓa kama shi, aka kai shi daji. Tana zaune a nan sai da aka yi ruwan kuɗi kusan 300,000. Ya dawo kuma ya zo ya rasu. Wannan ma ya rasu. Ana nan mai gidanta, mai gidanta, mai gidanta na aure, shi kuma ya samu haɗari, hannu ya samu matsala. A yanzu na iya ce maka rabin rayuwar da ke gudanar a ciki, na je na mata jaje. Kai akwai wanda mu muka yi maɗan sallah. Na je.
منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما.
Ubangiji ta'ala ya ce man yaqnut minkunna lillah, ku matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wacce daga cikin ku yaqnut ay yuti', tai da'a, tai biyayya, yana yi bari na bari, minkun a cikin ku, lillah, tai ma Allah biyayya cikakka, duk dokokin da Allah ya hana ta bari, wanda ya umarni ta tsare gwargwadon iko, wa rasuli, tai da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen bin tsarin rayuwa da sunnansa da umarninsa da haninsa, wa ta'mal saliha, kuma ta biyo baya da aiki na mai nagari. Allah ya ce nu'tiha ajraha marratayn, ita ladanta marratayn, ninki biyu ne. Can azaba ninki biyu, nan kuma lada ninki biyu. Me yasa? Su ne iyaye, su ake koyi da su, a gidansu ake wahayi, mijinsu shine jagoran al'umma. In kaga doka ta fito daga gidansu take fara fitowa, ta hani daga gidan, ta umarni ma daga gidan. Kai bari ku ji, wasu daga cikinsu ma suna bargo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kwance wahayi ke zuwa. Aisha ta ce ni ce kadai matar da Jibril ya kama annabi wahayi, ina tare da shi a bargo ɗaya, kuma Jibrilin ya sauke ayoyin kuma ya juya ya mai ya koma. Kuma ni ce farkon da aka fara karanta ma wannan ayoyin a wannan rana. Jibril na zuwa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Aisha, Jibril ya zo, na fara jin alamu. Sai ta ga yayi shiru yayi tsit, kuma suna cikin bargo. Aka gama mai wahayi tsaf, ya share gumi, Wanda ya saba faruwa da shi in wahayi ya zo, daga nan ya karanta mata ayoyi. Ta ce wannan abin alfahari ne gare ni, duk matan annabi babu wacce aka saukan ma da annabi wahayi tana bargo da shi in ba wa ba Aisha ba. Allah ya ƙara mata yarda. Ƴan uwa masu albarka, Allah ya ce idan suka aikata aiki na kirki, suka yi ma Allah biyayya, suka yi ma manzon Allah biyayya, za a ba su lada ninki biyu, ay mithlai thawabi ghairihin, kwatankwacin ladan waɗanda ba su ba, minan nisa, na mene mataye. Wa fi qira'a bitahtaniyya, a wata qira'an kuma ana karantawa ne ba da ta'un ba, a'a da ya'un a karkashi. Wa ta'mal saliha, sai a ce wa ya'mal me saliha, tunda an ce wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi, to akwai riwayan wa ya'mal saliha, kamar yadda akwai riwayan me wa ta'mal saliha. Fi ta'mal kenan. Wa nu'tiha, da kuma kalmar nu'tiha akwai riwayan yu'tiha, akwai riwayan nu'tiha, akwai riwayan mene yu'tiha. Wa a'tadna laha rizqan karima, Allah ce za mu tanada mata, ko ma mun tanada mata rizqan kariman, arziki mai karamci, arziki na mutuntawa, fil janna, a aljanna, ziyada dan ya zama ƙari akan matsayin da aka bata. Ƴan uwa masu albarka, ku duba wata daraja da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka samu. In kika yi aikin da aka baki lada ɗaya, in Aisha ta yi sai a bata nawa? Biyu. In kika yi na biyu ladan ki ya zama biyu, ita in ta yi na biyu ladan ta ya zama huɗu. Lokacin da ke naki zai kai biyar, ita nata ya kai nawa? Ya kai 10. Sannan naki zai kai 10, nata ya kai nawa? Me dalili? Su jagorori ne, da su ake koyi. Allah ya musu haka ne don su tabbata, su tabbata. Wannan malamai sun cire wani tarbiyya a nan, suka ce kaman babban ɗa ne akan ƙananan ‘ya'ya a gida, kai kuma kana so ya jagoranci ƙannansa, kana so ya zama yana kwaɓa musu, kana so ya zama yana sa su kuma yana hana su, ta yadda da dalili zai zaka bar garin don wani dalili baka haufin halin da gidanka zai kasance. To tun da babba ne, tun a farkon al'amari a same ka kana yawan kyautata masa da yi masa abin da ya dace ka mai ma damar ya buƙata. Misali, ce baba ina son riga, inda hali a mai rigan. Baban na son kaza, inda hali a yi masa. In ka zo rabo ka siyo mangoro ka ba kannan shi ɗaiɗai, shi sai ka ba shi nawa? Biyu. Me yasa? Saboda kana nuna masa ka san irin rawar ganin da yake mai takawa akan wa kannansa. Kina kuna gane saƙon ai? Ina kuke? Ku zo nan. Ungwana ka, ungwana ka, ungwana ka, ungwana ka. Ka ba kowa, shi sai ka bashi nashi yafi nasu. Sai ce baba ya bani nawa yafi nasu. Baba ashe yana sane da irin abin da nake yi. Wannan abin zai ƙara masa mene? Ban ji ba. Ƙwarin gwiwa. Ta baba yana sane da abin da nake. Saboda abin da ke faruwa kenan. Allah ta'ala ya baiwa matan Annabi sallallahu ninki akan abin da zai ba sauran mataye ne, domin su ci gaba da riƙe matsayinsu na jagorori, su ci gaba da riƙe matsayinsu na masu tarbiyya don ai koyi da su, su ci gaba da riƙe matsayinsu na guje ma duniya don mata su koyi da su, su ma su dinga guje ma mai duniya, su ci gaba da riƙe matsayinsu na zaɓen abin da Allah ya ba su da yadda da matsayin da Allah mai ya aje su, don kuma mata ku yi mai ku koyi. Kaga Aisha tunda ta zama mai qana'a da ghinan nafs, wadatar zuci, ana tsammanin ke ma ke zama haka, domin ai Aisha mamaki ce. In ko kika saba kika zama makwadaiciya, sai mace kin bar asali. Hafsa ta zama mai qana'a, mai wadatar zuci, ba mai takura ma miji ba. Me ake nema? Ke ce yarta, ke ma sai ki zama haka. In ko kika saba kika dinga takura ma miji, kin baro halin uwarki, baki koyi da Hafsa. Ummu Salma ta zama mai kau da kai daga abin duniya, mai haƙuri, mai juriya, mai taimaka ma annabi a da'awa. Ana so ke ma ki zama haka ga mai gidanki. Kina sabawa, kin saba ma mahaifiyarki. Albasa ba ta yi halin ruwa ba. Kun ji abin da ya sa matan manzon Allah aka ninka ladansu don su ci gaba da riƙe mene matsayinsu, saboda su abun koyi ne. Kamar yadda manzon Allah shi ma haka ladan shi yake, saboda ya ci gaba da riƙe matsayinsa, tunda shi ne abin mai abin koyi ga al'ummarsa annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah muke roƙo ya samu dace. Na'am.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Ubangiji ta'ala ya ce ya nisa annabi, yanzu Allah gaba ɗaya ya ɗauke akala daga gidan kowa an koma gidan wa manzon Allah. ‘Yan uwa, me yasa aka mai da hankali da gidan manzon Allah? Don su ne jagorori, in an gyara su kamar an gyara al'umma ne. In ko an bar su a lalace, to al'umma ma ba ta da abin da za ta yi ta riƙe don ta samu nagarta. Da wannan abu ne da ya zama wajibi a babin tarbiyya, kamar da malaman tarbiyya suke cewa, sanda Allah ya azurta ka da ɗanka na farko ko ƴarka ta farko, to kai iyayi ƙoƙarinka wajen ɗora su a irin tarbiyyar da kake son gidanka ya ci gaba a kai. Saboda idan na sama ya samu tarbiyyan, to ana sa rai na ƙasa ya dinga koyi da shi. In ko tun farko ka ɓata tarbiyyan na farko, ka lalata tarbiyyan baka damu ba, to Allah ya sauke da halin da na ƙasa me zai kasance. Haka mata da mutum zai aura, ana son in mutum ya auri mace ta farko, ta san irin tsarin rayuwar shi, ya tsara ta akan tsarin addini mai kyau, ta yadda duk matar da ta zo ta iske wannan akan wannan tsarin, ita ma abin da za ta yi kenan. Cewa na fahimci tsarin gidan nan tsari ne na yin sallah akan lokaci, ba a kallon fim a gidan nan, gidan nan ba a jin waƙa, gidan nan ba a shigan tsaraici, gidan nan ba a fita cikin ballagaza, gidan nan ba a ashar, gidan nan ba a kaza. Ta zo ta samu ta gabanta ba ta ashar, ɗa ba zai saba mata ta ce kazanka, ba ta yi. Ba ta same ta tana yawo kai a buɗe kamar wata shekararriyar mahaukaciya ba. Ba ta same ta tana ɗaura zani a ina a ƙirji, kowa na zuwa yana ganin ta raɓe-raɓe ba, ba ta yi. Wannan yasa ita ma tunda ta ga haka ake yi, ita ma dole ta bi tsari. Kaga tana sabawa ya samu sauƙi. Kalman da zai ce mata kawai shine, haka kika ga ta gabanki tana yi. Kuna gane saƙon ai? Kai daga radda ya zo da ita, yana iya zuwa ya aje ta ya ce to, na riga na tsara ma uwar gida na tsarin da nake so a gidan nan, ina roƙonki duk da na miki wasu bayanai ki koyi da ita, za ki ga irin tsarin gidanmu. Ce shikenan, Allah ya zaunar da mu lafiya. Sai kaga an tafi da lafiya lau, ba wata matsala. Ni a gidana an tashi bayan asuba an yi sallah, ba a komawa bacci, Qur'ani yake karantawa. Ni a gidana idan an zo hantsi ana yin salatu duha. Ni a gidana ana sallah azhar akan lokaci. Ni a gidana ranakun da babu makaranta ana shagaltar da yara ne, a ba su aiki su yi, a ɗauki nauyin karatunsu ana bibiya. Ka ɗora ta a haka, duk wadda ta zo tsarin da za ta bi kenan. Ai ana cewa inda akuyar gaba ta me, aha, me zai faru da na baya? Shikenan, kun ji karatun kenan, shi muke karantawa a yau. Allah yana ma matan manzon Allah tarbiyya ne domin su ne uwaye, saboda sauran al'umma su yi mai koyi. Shi yasa aka matsa da gidan, aka matsa a gyara gidan. Kuma saboda abun kunya a gidan ya fi zama abun kunya abin talla a duniya. Shi kuma abin kirki a gidan ya fi zama abin kirki abin talla a duniya. Mu da muke mabiyan gidan, in aka ce ga abun kunya a gidan, jama'a za mu ji daɗi? A ce gidan manzon Allah abun kunya ya faru, ai ba za mu ji daɗi ba. To kun ji abin da ya sa Allah ya tattara hankali da tunani wajen ayi mai a tarbiyyanci gidan manzon Allah, saboda da su ake koyi. Allah ya ce ya ku matan manzon Allah, lastunna ka ahadin minan nisa, ku fa ba kaman sauran mataye ba ne, ku ba kaman wata mata daga cikin sauran mataye ba ne, ku ba kaman sauran matan gari ba ne, ku daban ne. Allahu akbar. Waye ya ce musu daban? Ban ji ba. Ni ne nace musu daban? Allah ne ya ce lastunna me ka ahadin minan nisa, ku kun ɗara sauran matan duniya. Matan duniya ba irin ku ba ne, matsayin ku ba irin me nasu ba ne. In ittaqaitun, Ubangiji ta'ala ya ce idan har kuna jin tsoron Allah, in har kuna jin tsoron Allah, fa inna kunna a'zamu min ghairikum, ku fasani ku ba kuna da matsayi mai girma, Fiye da matsayin sauran mutane waɗanda ba ku ba. To ga tarbiyya daga Allah da Allah zai ma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ke ma ki koyi. Yace fala takhda'na bil qawl. Idan dalili ya kama zaki magana da wani mutum bisa uzuri ko lalura, zaki magana da wani namiji, fala takhda'na bil qawl, karki dinga magana da sanyayayyen murya, lausasassan murya. Mai manja ya zo, ga manja, ba yaron aike, lalura ya sa zaki leko ki sai manja, kin tsere, mai manja ya zo, binda ake so da ke yana tsayawa ba maganan mai manja, ina wuni, ina gajiya, ya azumi, yau 20 ko, to Allah ya sa mu dace. Munafuka, so kike miki ragi, mayaudariya. Yana tsayawa, mai manja nawa ne gwangwani? Karki magana da muryan da kike magana da baban yaranki. In kika ɗauki muryan da kike magana da baban yaranki kika yi magana da mai manja, kin cuci baban yaranki. Ba yadda ba. Da mai ɗan kunne, da mai gyaran tukunya, gettai, bai halatta ba. Fala takhda'na bil qawl, karki lausasa murya, sauti. Mai manja, ina gajiya, kwana biyu, kai mai manja baka da kirki, tun farkon azumi nake neman ka, abin naka ma yan gane, ina jin da kai kuɗi ne. Shi kuma mai manja ya ji murya da daɗi, hajiya wallahi ba haka ba ne, ni ma na daɗe ina tunanin ki wallahi. Kaga shedan ya zo. Wa ya buɗe ƙofa? Ita ta buɗe kofan bala'i. Wallahi kullun sai na yi tunanin ki hajiya, Allah ne dai bai sa na biyo ta nan ba, ko jiya sai na rubuta can kamar in yanko, Allah dai bai kaddara ba, kin san komai sai Allah ya so. Ke kika fara haka ma mai dan kunne, mai dan kunne ma an ce a cikin gida kuke sashe shiga, kuna duba dan kunne a cikin gida. Allah ya shirye da ku. Allah ya ce fala takhda'na bil qawl, karki lausasa, ki sanyaya, ki raurawa, ki karkada murya. Kuskure ne wannan a lokacin da ke magana da alrijal, wasu mazaje da ba mijinki ba, wasu mazaje da ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Dokan nan ta fara ne da gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma ta zama ta game. Haka take akan ki, haka yake akan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So ake ki magana da murya gwangwaran. Kin je asibiti, likitan namiji ne, kin bi layi kin shiga, kina zama yana cikin duba folder, ce ke ce Zuwaira Zubairu? Eh, ni ce. Me yake damunki? Na tashi da zazzaɓi ne, jikina yana zafi. Shikenan an gama, ba wani shaitan da zai shigo cikin wannan yanayi. Amma ke ce Zuwaira Zubairu? Eh doctor, ni ne. Me yake damunki? Wallahi doctor, jiya da kirnan iya bacci, ka ganan dina, ka ganan dina. Wai a gaban doctor ke haka, ka ganan dina, ka ganan dina. Akwai matsala ko babu? Zuwa can ta ce na dinga tari, ni dakta ina jin makarkashin haƙarƙari na ko ya buɗe ne, barin buɗe maka gai. Tun bai ce a buɗe ba za ta buɗe? Tun bai ce a buɗe ba za ki buɗe saboda ke kin zama ballagaza? A saurara, Allah ka shirya da mu. Wannan shine matsalar da ke faruwa. Sai ga yarinya budurwa aike ta shago siyo sabulu, shagon mai sabulu, mai provision. Tana zuwa, mai shago ina wuni? Wace ki gaishe shi? Wa ya sa ki gaida mai shago? Mai shago ina wuni? Ce lafiya lau, ina gajiya, akwai sabulu? Sai ce kala kala, wanne? Sai ce haka wancan wancan. Wace ki karairaya? Wace ki sanya murya? Dole fitina ya faru. Wannan su suke haifar da fitina. Ba ku gane ba ne, ku mata ne. Irin wannan abun wallahi babu min abwabi zina, wallahi ƙofa ce daga cikin kofofin da ke kaiwa zuwa ga zina. Sheikh Salih Al-Uthaymin, Allah ta'ala ya masa rahma, yana da littafi Majmu'atu Rasail fil Hijabi was Sufur. A cikin littafin sa yayi wata magana, Yace zina ba ta faruwa sai ababe biyar sun faru. Bari ku ji. Yace kafin ai zina sai an yi abu na farko. Na farko, nazratun, kallo. Ta zo wucewa sai ya kalle ta tukunna, sai ya ga abin da ran shi me ke so. Kun ji ƙofa ɗaya ta buɗe. Gobe fabtisamun, na kalli juna sai a ɗan sakan ma juna kunci, a ɗan saki fuska, ya ɗan yi alamar smiling, wato ɗan murmushi. Ƙofa ta biyu ta buɗe. Ƙofa ta uku jibi fa salamun, sai ya gwada ya ga ko kasuwanci zai ci riba, ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dama an ce mishi ɗaliba ce, ita ma sai ta kalkala da gunna, ta ikhraju kullu harfin min makhrajihi min ghairi gunna, ta ce wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ƙofa ta uku ta buɗe. Ƙofar farko kallo, ƙofa ta biyu murmushi, ƙofa ta uku sallama. Ƙofa ta huɗu, ba an yi salamun ba, to sai fa kalamun, sai kuma a yi magana. Hajiya ko Ustaz, ina kike ne da zama? Sai ina cin layin ne. Wani layi kenan? Wani layi yana cin wurin ambataccen kaɗan zagaya haka, zaga wani layi yana nan daga nan haka. Shi kuma da yake shedan ya riga ya zo wurin, sai shedan ya ce mishi, kace baka gane ba. Ai ko har yanzu ban gane layin nan ba. Ko da kai dai wallahi hala ba riga sai kake ba. Sai ta ƙara fito da hannun daga cikin hijabi. In aka yi can, aka yi can, da daidai nan ne, yanzu ɗin nan an fito da shi. Shedan ya ce mata ta fito da nan. Shi kuma sai ya ce masa kalli nan ɗin. Sai ya ƙara fita daga hayyacinsa ya shiga wani babin daban. Sai ce, oh, ko wani layi can da ke kusa da gidan liman malam wana, ba ka gane kenan, nan ne mana, nan ne ai. Duk wani abin da take yi taraku ne ake ta samai, tarko bayan tarko, an samu fa kalamun. Jiban suka haɗu, dama an ci gaba da magana, sai kuma ai fa mawa'idun, sai ai appointment. A ce kullum a hanya muke haɗuwa, mun dan samu wani wuri mu haɗu mana, ina da wata magana da ke. Sai ta ce masa, to ni na sani, kai ka faɗi inda za mu haɗu. Ya riga ya samu ƙofar da yake so, tunda yana da manufa mai muni. Ka faɗi inda za mu haɗu. Ce ba komai, in kika je layin kaza daidai wuri kaza, ko wata makaranta daga gefe, za ki ga ɗan wani kango daga nan, ina ga ko daga nan muka haɗa ba komai ko. Yaushe? Kamar nan da 2 na rana, 2 na rana, kai zan surfa mama na wake, amma dai ina jin ƙarfe 1 dai lokacin ban fara surfa waken ba. Ɗaya yayi maka? Ko kalle kallon ɗaya yayi maka? Haka yake faruwa. Ɗaya yayi maka? Allah ya sauwake. Sai ce yayi mana. Sai a haɗu ɗayan. A wannan ɗayan shedancin da zai faru yana da yawa. Ko a filin Allah ta'ala ne, sai sun fitini zuciyarsu da magana. Maganan da bai taɓa gaya mata ba a lokacin zai gaya mata. Wance wallahi tun da na ganki sai waye sai waye, shedan na mai wahayi, ita ma ana mata wahayi, kowa na damun zuciyan kowa, kowa sai ya biya na riƙe tsaf. Abu na gaba faliqa, sai a samu meeting point, secret meeting point, inda za a haɗu na sirri, shi kaɗai daga ita sai shi suka san wurin. Asali me ya faru? Kallo. Me abu na biyu? Murmushi. Daga nan sai sallama, sai magana, sai haɗuwa a tattauna, sai mahaɗa, sai shedanci. Wannan shine abin da ke faruwa. Yan uwa masu albarka, Allah ya ce ma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in za ku yi magana da namiji bisa lalura, fala takhda'na bil qawl, kar ku raurawa, kar ku lausasa murya, don murya mai laushi tana fitinan zuciyar mazaji. Murya mene? Tana fitinan zuciyar mazaji. Shi yasa ƴar uwa mai albarka da kike da miji, ki ƙoƙari ki ringa masa magana da murya mai laushi, domin kada muryan wata mata a waje da ba mata shi ba ta dinga burge shi. Wallahi idan kina masa magana da murya mai kyau mai laushi, wallahi ba wata mata da za ta yi masa kwarkwasa ya kalle ta balle ya kula ta. Kuma kina magana kamar itace a tsaye, ba karairaya, ba ɗan kashe ido, ba ɗan yatsine, ba ɗan gatsine, ba ɗan karairaya, ba in kika tashi miƙewa a gaban shi, miƙewa kike kamar an tada sanda, ba kya kwana.
In za ki sauka ki tsuguna, sauka kike kaman sanda ta faɗa haka, ke ba wani kwana ba. Me zai hana in ya tafi kasuwa aka samu wata mara tarbiyya ta zo shago za ta sai kaya, ta bar ƙirji rabi a buɗe, nan a buɗe, riga armless, cinya a buɗe, an tsaga nan, in ta je kafa ana ganin nan, in ta sa ta baya ana ganin nan, rigar iya nan kamar rigar jaririya, in ta haka a ga cikinta nan, in ta haka tana kallon kaya nan baya ya buɗe. Me zai hana ba za ta dinga burge shi ba? Me zai hana ba za ta dinga ba shi sha'awa ba? Tunda duk abin da suke yi ba kwa yi. Maternity, ba ku san ɗinkin maternity ba kenan? Ba ku san shi ba? Ku tambayi iyayenku, sun san maternity. Kun tashi ɗinka riga maternity, babu ɗinkin zamani, ba ke kwaliyan zamani ba, ballantana murya babu, gatsai kike magana da shi. Sannan ba ke ƙoƙarin gano ado da kwaliya da kike yi yana gamsar da shi ko yana buƙatar a canza. Ke kawai in kika yi, ko da bai ce komai ba, ke kina ganin ke riga kin yi. A ai in kai za ka yi ƙoƙari ka ga an yi recommending, ma'ana an yi tazkiya, an yaba. Amma idan kai ba a ce komai ba, an jima kaɗan ka ce na fahimci adon nan bai karɓu ba. Amma kina ita wai ke ce kuwa? Ce ban gane ni ce ba. To ai na ga abin ne dai, masha Allah. To sai ki ɗauki wannan adon ki rubuta a takarda, ki aje, ki filing a cikin secret file ɗinki cewa mai gidana na son irin wannan kwalliyan, nan da wata 2 zan maimaita shi. Kar ki maimaita nan da kwana 3, ba a yin haka, sai fasaha ki ta ƙare. Ba gane karatun ba. Nan da kwana 3 fasaha ki za ta ƙare. In kika maimaita nan da kwana 3, bayan kwana 3 kika ƙara, sai ya gundule shi, fasaha ki kuma ta ƙare. A'a, kin yi yayaba, rubuta a file ki aje, sai nan da wata 2. Ta yadda duk da kika ƙara maimaitawa ya manta wancan, in kika yi sai ya ɗauka ma sabo ne. A zo wajen abin da ya shafi sauran ababe irin su sanwa, ki samu ki iya abinci kaman kala 125. Kala nawa? Kina iya sarrafa shinkafa so 45. Kina iya sarrafa gari so 15. Kina iya sarrafa fulawa so kaza. Kin iya abinci kala-kala. Ki gani? Wallahi ina tabbatar muku, ko da ya ga wata a waje yana so, ba dan ke kin sarayar da matsayinki ba. Kun bayyanci magana na ai? Yanzu so nawa kuka iya dafa indomi? Kala nawa ake mai indomi dafi? Kala nawa? Ka iya dafa indomi zallan indomi? Ka iya dafa indomi da kwai wanda za a buɗe shi yana ruwa a zuba a ciki a dafa a haka? Ka iya dafa indomi da kwai a matsayin waina ka ɗora a me a sama? Ka iya dafa indomi da wani salon wanda ba wannan ba? Tambayi kanka. Ƴan uwa masu albarka, Allah ya ce ma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kada su dinga sanyaya da lausasa muryoyinsu a lokacin da suke magana da wasu mazaje na daban. Menene aibi da matsalar da za ta faru? Me ake tsoron zai faru idan sun yi haka? Fa yatma alladhi fi qalbihi marad. Mutumin da zuciyarsa ke da ciwon sha'awa, wanda kila gwauro ne, ku ce min ɗaya, ko kuma yana samun matsala da matar shi, ko kuma wanda yanzu ba matan, ko ta yi tafiya ta daɗe. To ke kin zo kina raurara mishi murya, kina mai laushin murya. Fa yatma alladhi fi qalbihi marad, sai ya ji ciwon shi ya tashi. Ciwon da ke damunsa na matan shi ba sa kusa da shi, ko ba mata, to sai ciwon nan ya tashi, sai gaba ɗaya tunanin shi ya koma kanki. Annabi ya ce kar ku yi magana da namiji kuna sanya murya, sai ya koma yana sha'awanku. In ji Allah ta'ala ya gaya mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nifaqun aw fujur, wanda zuciyar shi akwai munafinci ko akwai fajirci, akwai sha'awa irin na fajirci, son zina da matan mutane, to sai kaga yana sha'awanku. Allah ya ce ko magana za ku faɗi ga wani, wa qulna qawlan ma'rufan, ku faɗi magana mai kyau, babu laifi. Nan qawlan ma'rufa malamai sun yi faɗin zance, suka ce me qawlan ma'rufa? An ce kada mace ta yi magana da namiji da laushin murya, kada a samu matsala, amma kuma an ce za ta iya magana ta ma'ruf. Me ma'ruf? Tana iya yin sallama, Amma kar ta sallama da rauraye murya. Irin abin nan da kuke yi in kun shigo gidan matan aure a matsayin kun kawo ziyara, assalamu alaikum, to ki ga mata. Amma dalili yayi kin zo shago zaki sai abu, in dole sai kin yi sallama, assalamu alaikum, shikenan, assalamu alaikum, kaulan ma'rufa ne wannan, ba laifi, ba laifi. An yi sallama zaki yi amsawa, wa alaikum assalam. Dan NEPA ya zo, assalamu alaikum, wa alaikum assalam. Mai gidan bayan ya bar kuɗin wuta, ya ce ku ya gurin ya dawo zai ba da, shikenan. Amma ku kenan, sau nawa kuka ba mu wutan a watan jiya ma kuma kwana da zafi kamar mutu. Kaji ta siyo makanta bala'i. Sai ka ji an ci gaba da magana, shi kuma dan NEPA sai ya ce hajiya kenan, karki damu, muna nan muna gyaran injina, za a saki wuta sai kun ce mu kashe. Tana ƙwarai, ku sa mana zuma a baki, ku sa mana zuma a baki. Kallabe yadda take yi, ƙwarai, ku sa mana zuma a baki. Irin salon da take magana a gaban mijinta, irin salon take magana da dan NEPA. Ƙwarai, ku sa mana zuma a baki, mun ji irin wannan sau 100. Ga dai kuɗinka, dama wasa nake maka, ya ce a baku. Dama wasa, kun ga bala'i ko? Kun ga bala'i ko? Kun ga abin da ke faruwa kenan. Sai ga an samu wata alaka mara dalili tsakanin ɗan NEPA da matan mutane. Alaka mara dalili, to me dalilinta? Shine mijinta? Babanta ne? Yayanta ne? Dan uwanta ne? Babu. Babu. Tarbiyya ake ma matan manzon Allah, in su suka tarbiyyantu, ku kuma ƴaƴansu ne, sai ku yi me? Ban ji ba, sai ku yi koyi daga gare su. Ba laifi ku yi magana, Allah ya ce sa iya yin magana mai kyau, ai hasanan, magana mai kyau, ba'idan anin riba, magana da ta yi nisa daga sa kaikayi. Wa ma'ana ma'rufan, abin da ake nufi da ma'rufan, ai yujibuhu din, irin maganan da addini ta wajabtar da sai ayi. Kamar me? Kamar sallama. Kamar me? Kamar amsa sallama. Kun gane ai? Kamar me? Ta atishawa ta ce me? Alhamdulillah. Ba kawai kina zaune a mota ba, atishawa, alhamdulillah. Shi ma sai a samu wani shaidani wanda allazi fi qalbihi wa marad, ya ce yarhamukillah. Shaidan da shaidani yake. Tunda Allah ya ce ki ce alhamdulillah, kina yin atishawa alhamdulillah, shikenan an gama. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Qawlan ma'rufa alladhi yujibuhu ad-din wal islam, wanda musulunci, addinin musulunci ya wajabtar, inda alhaja ilai, a yayin da ake buƙata, min ghairi khudu'in fihi, shi ma ba tare da lausasawa ba. Fa innal mar'ata, ita mace, yutlabu minha al-ghilza, ana so ta zama mai kausasawa fil maqal, a yayin zance, wa takhshin as-saut idha khatabat al-ajanib, ta dinga yin amfani da sauti mai kaushi idha khatabat al-ajanib, in tana magana da manisantan mazaje, likita a asibiti, mai shago, direban mota, kondaktan mota, mai sai da kaya, kun fahimta ai, dan NEPA, ana so ta yi amfani da murya mai kaushi. Amma irin yadda kuke yi ɗin nan, sai kin zo kan dandamalin ƙofar gida, to dan NEPA, ko kuma sai ta tsokane shi, to dan wuta, sai ce a ma'aikacin wuta dai, ce duk ɗaya ne, an ja sai ka ce, sai ka ta ce duk ɗaya ne. Kaga ta nemi magana, ta nemi magana. Allah ya sauwake. Liqata'i at-tama'i fiha, me yasa ake so ta amfani da murya mai kaushi? Don a datse duk wani abin da zai sa muri zuciyar shi ta kwaɗayinta, ta sha'awanta, an datse. Yanzu don Allah, macen da za ta yi magana za ta kausasa magana, za ta mai da magana, za ta kausasa zuwa ga namiji. Kai makaddara aiki kike a wata ma'aikata, kila ke a asibiti kike aiki, namiji ya zo kuma ke za ki duba shi. In ga kina so ki tsara aurenki a matsayinki ta mace musulma ta gari, yana shigowa ya zauna a kujera, na'am, wannan shine folder ɗinka, eh, to me ke damunka? Ina fama da ciwon ciki, jiya na yi ta gudawa, kuma kaina na ciwo. Na'am.
Sai ka ji ta ce, "Kana kwana da net?" Cewa ba na kwana da net. Ba ku da sauro ne? Muna da sauro. Akwai yiwuwa ya zama malaria, amma dai ina ba da shawara a gwada jininka tukunna. Sai ta rubuta kawai ta ce, "Ka je can a gwada jininka." Ba ta yi ma magana da murya mai laushi ba. Sannu da zuwa, ya jiki? Kaya da ganin alama ka ji jiki. Ka ji tsinanniyar likita. Da ganin alama ka ji jiki. Buɗe botin ɗinka in ji? Kai. Mu ga idanka? Akwai matsala. Akwai matsala. Attendant, zo, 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 zo da sauri. Take him to the lab. A je maza maza a samu lab technician a ɗauki jininsa, da an gama within 15 minutes, 35 minutes, a kawo mun folder. Jikin shi akwai zafi. Ko kuma kai shi gado ke da wani observation. In kin kai shi gadon, kake sa mai ruwan, zan zo in sa da kaina. Ba za ta iya sawa ba ne sai kin zo kin sa da kanki? Ba za ta iya sawa ba ne sai kin zo kin sa da kanki? Ko an ce an nemi vein, jijiya ne an rasa, ke kuma matsayin ki na ƙwararriyar likita zaki nemo. In shi ne ya zama lalura, in ko ba shi ba ne, bata ta sa mana. Haba wance, baki gane mai gidanki ya baki ba ne ki aikin likitancin saboda kishin al'umma? An gaya miki da zai zauna a gefe ya ga kina taɓa hannun maza, alhali wata za ta iya yin aikin ko wani zai iya yi, an gaya miki ran shi zai mai daɗi? Dan Allah, duk wanda take aikin likita ta ɗauki mijinta wata ran ta yi ta aji. Tana hudda da maza da mata, in aka dawo ranan sai ta ga fuskan shi ya canza. Kila an gane saƙon ai, wallahi abin da zai faru ba ƙarami ba ne. Suna wuce iyaka wani lokaci, ba sa tsayawa akan had, ba sa limiting kansu akan abin da ya kamata su. Aikin nan ya dace ai. Muna buƙatar mata su yi aikin nan ko don taimaka ma ƴan uwansu mene mata, amma wasu su suna wuce iyaka. Sai a taɓa patient ɗin da bai kamata a taɓa shi, a taɓa wurin da bai kamata a taɓa. Aikin da wani namiji zai iya yi, ita zo ta ce sai me, sai ta yi. Namiji zai iya zuwa gare shi akan gado ya duba shi, ya yi mishi komai, sai ta ce ita sai ta je. Alhali za ta je ba da shiga irin na musulunci ba, ba ko hijabi, rigar ga irinta a matse ga kaza, haka za ta je gaban shi. An gaya miki dan bayi da lafiya yana cikin hankalin shi, sanda kika zo an gaya miki baya kallon ki ne? Kai jama'a, mun sha jin labari an samu aukuwar fasadi tsakanin nurse a asibiti da majinyaci akan gado. Mun sha jin labari. Daga cikin labarin da na sani na taɓa ji shine, shi yana da kuɗi, kuma aka sa shi amenity, ɗakin mutum ɗaya. Sai ya zama masu shifting suna shifting. Wata za ta gama aikinta ta koma, sai irin ta bi ɗakuna tana ce marasa lafiya, "Zan koma gida, sai gobe zan dawo." Ta zo kan shi ta ce, "Sai gobe, Allah ya baka lafiya, Allah ya sauke, kaza kaza kaza." Sai ya kawo kuɗi, sai ya bata, ya ce ta hau mota. Matsayin kyautatawa sai ta karɓa. Wannan kuɗin sai ya mata tasiri a rai, domin kuɗi ne masu yawa. Ta kwana da tunaninsu, tana kashe su, tana jin daɗinsu, tana tunanin wanda ya bata. Kun gane me ke faruwa ai? Dole ranta zai dinga wani son shi a rai. Tana shigowa asibiti washe gari, ko aje jakanta ba ta yi ba, sai da ta biya gadon shi. Ya ka kwana, ya jikinka, sun duba ka, sun baka alluranka, ka gaya musu wannan alluran ga yadda aka yi, yadda ka san uwa tana ma ɗanta mai magana, sun yi kaza, sun yi kaza, da an yi. Sannu fa, sai ta yi haka a saman goshin shi, jikin naka ma ya fara sanyi, akwai alaman sauƙi. Mace ta ɗaura hannunta a jikin ɗaya namiji, dole akwai wani saƙo da sheɗan zai aji. Dole akwai saƙon da sheɗan zai aji. Kuma ga su ba mata, ba miji da mata ba. Ta tafi ga irin shigan da ake yi, ta cire hijabi ta aje, kaya a matse, ta kai ta dawo a haka ana ta kallon su subur subur a cikin asibiti. Ƙarshe me zai faru? Yana nan asibitin, a yinin ta je ta dawo. Ya kamata ba za ta zo kan shi ba sai in an ce akwai wani lokaci na ba da mene magani. To ta ɗauko ta bayar, ta kama hanya, ta ce Allah ya sauke. Ta dinga bibiya, amenity ne. Bari ga muku, an je yini na biyu, yini na uku, mutumin nan ya samu sauƙi. Yana kan bakin gado, ya sako kafafuwansa da guntun wando, ya sa singlet, har ya yi wanka a bayin shi. Ya fito sosai, ya samu sauƙi abin shi. Tana zuwa, "Ah, wonderful. Ka warke abinka." Sai ce, "Ai, na ji sauƙi, na warke." To yana shan shayi ne, sai ya ce mata, "Muna ƙwarya." Ta ce, "A." Ya ce, "Wallahi komai, ga kofi nan, ga flask, ki haɗa." Ita kuma ganin sauran ma'aikata ba su zo ba, abokan aiki, sai ta haɗa shayi. Kaga shaiɗan ya zo wurin.
Annabi ya ce la yakhluwanna rajulun bi imra'atin illa kana shaytanu thalithuhuma. Duk sannan namiji da mace suka keɓanta su kadai, wanda ba ma'aurata ba su kadai, to shaydan ne na ukun su. Zai zo ya fara ba su tsari, ce ayi kaza, ayi kaza, da an yi kaza, da dai an yi kaza. Ƴan uwa masu albarka, abin da ya faru kenan. Daga shan shayi ta ce za ta juya ta tafi, shi ma shaidan ya ce mishi ɗan rukota, yana rukota, abin da zai auku ya auku, abin da zai auku ya auku. Ku duba bala'i, ku duba musibar, ku duba fitinar. Suna kai uwa masu albarka, tarbiyya Allah yake ma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin in suka tsare suka kiyaye to su ne abin koyi. Kenan a har kullum a tsarin tarbiyya ba da na ƙasa ake farawa ba, da ina ake farawa? Daga na sama ake farawa. In sama ya gyaru, insha Allah ƙasa ma zai gyaru. Da yawa mun gani a gidajen mutane, duk irin tsarin tarbiyyar da aka ba na sama, zaga yana naso zuwa mai na ƙasa, zaga ya tsare, ya kiyaye, yana kulawa, ya san me ake so. Saraka yan uwa, wannan abu ne muka koyi da shi daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saraka abin kira a nan shine, don Allah idan mun koma gidaje mu fara mai da hankali ga tarbiyyar ƴaƴanmu na sama, domin gyara su gyara na ƙasa ne, barin su a lalace to lalata me na ƙasa ne. Ku kuma mata, irin wannan sakonnin ku gane an fara ne daga iyayenku matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ku yi me ku yi koyi, tunda wa azwajuhu me ummahatuhum, ai matan annabi iyayen mu'mine ne. Abinda muka daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya yafe mana, kowa da damuwarsa Allah ka share mana hawaye, kowa da bukatarsa Allah ka biya mana.
Na wannan tana cewa wai ita ce aka kawo kuɗin sadakinta, yana wajen mahaifinta. Kullum yana cewa zai bata, amma bai samu ya bata ba har Allah ya mashi rasuwa. Eh, yana cewa zai bata, bai bata ba har Allah ya mashi rasuwa. To da aka zo rabon gado sai aka ce za a bata, sai ta ce a'a, ta yafe. Wannan yafiyar da ta yi ya halatta ko ta amsa yafe?
Farko dai abin da ya kamata mu gano, sadaki na waye? To sadaki haƙƙi ne na wacce za a aura. Wata dukiya ce da musulunci ya ce a bayar zuwa ga macen da za a aura, muƙabil don ya zamo substitute, wato canji ga abin da ake nema a wurinta. Allah bai yadda a ɗauke ta a kai ta a aje a mori rayuwarta ba, ba tare da an kawo wani abu mai an bata. Allah ya ce wa atun nisa'a saduqatihinna nihla, ku ba mata sadakin su cikin daɗin rai. Kenan ne yanzu mun gane sadaki na waye? Na mace ne. Irin yadda iyaye sukan amshi sadaki don su haɗa da kuɗaɗen da suka samu suka tara sai ma yarinya kayan ɗaki, ba laifi ba ne, domin ai kayan ma in an yi ba su za su riƙe ba, ita za a wa, ita za a kai mawa. To ya riƙe, la Allah ya yi buƙatu da su, yana zai bata, zai bata har ya rasu. Tana da option, in ta ce bata yafe min babanta ba ya zauna, in ta ce ta yafe ya zauna. Saboda ita take da zaɓi in an zo rabon gado, ko ta mishi kuɗinta ko kuma ta ce ta yafe ma baba, wannan haƙƙinta ne, babu komai. To abin da ta zaɓa a ciki Allah ya bata dama, amma wanne ya fi dacewa? Ta ce ta yafe. Sai dai a nan akwai abin dubawa. Idan mahaifin lokacin da ya ci wannan kuɗin ruwan kuɗi ne bai da shi, amma mutum ne da Allah ya ma arzikin kaddarori, arzikin mene? Da aka tashi rabon gado ya zama za a raba miliyoyi, babu laifi, tana iya cewa bata yafe ba, ba ta kayanta, kuma ba komai a ciki. Kun gane magana na? Ba komai, domin ai a da inda damuwa zai same ta ma wurin shi za ta dawo a share mata mai. To yanzu in ya tafi ba mai share mata waya, akwai damuwa. Sarka in ta ce a bata tunda babanta na da dukiya, babu komai. In ko ta ce ta yafe shi ma ba komai, Allah ya samu da shi.
Wannan ta ce ita ce mijinta yake bata kuɗin cefane kuma yana isanta har ya ragu, amma ba ta gaya masa ta ce ya ragu, sai ta yi amfani da sauran kuɗin cefanen. To idan ta yi amfani da su ya halatta ko sai ta gaya mai?
Farko dai akwai wani abu da iyaye mata suka yi sabo da shi. Su abin da suke fahimta, duk abin da yake irin wannan ragowar kuɗaɗen cefanen, su suna ganin halal ɗinsu ne. To a ƙa'ida ta shari'a ba haka yake ba, sai dai yana da sauƙi.
Sauƙin kawai shine ki yi ƙoƙari tunda kina karatu kina jin wa'azi, sai ki mai gidanki magana, mai gida kuɗi yakan ragu, ban san matsayinsu ba. In ya ce na baki, daga nan har shekara 40 a aure ya halatta gare ki. A'a, mai gida na daɗe kuɗi na raguwa ban taɓa gaya ma ba, sai dai nakan yi amfani da su wajen buƙatun 'ya'ya na wasu ababen da zaka ga bana tambayanka. Misali za ka ga ɗan kunna a kunnensu ban tambaye ka ba, da irin shi nake siya. Misali wani lokaci sabulu zai ƙare ba sai na gaya maka ba, saya nake. Misali wani lokaci lalura za ta saso a cikin gida, kai baka nan, da irin wannan kuɗin nake yi. Kin mai bayani, in ya ce ya gamsu shikenan, a ci gaba da yi haka. In ko ba a yi wancan ba, ba a yi wannan ba, to wannan kuɗaɗen lallai ko naira 3 ne ya rage, in ya dawo a ce mai ga canjin cefa ne naira 3. Allah ya sa ana jina. Wannan shine adalci. Allah muke roƙo ya samu dace.
Wannan tana cewa wai salatul istikhara ita addu'ar a cikin sallar ake yi ko sai bayan an sallame?
Salatul istikhara dai nafila ce. Malamai sun yi magana daban-daban. Wasu sun ce ana iya yin ta a cikin sallah, a cikin sallan ma a cikin sujuda. Wasu sun ce ana yin ta a cikin sallah, a cikin sallah a tahiyya kafin a yi sallama. Wasu kuma suka ce a'a, ana yin ta ne a bayan gama sallah. Wannan sabanin babu matsala a cikin sa. Ko a wani wuri aka yi, ana fatan Allah ya amsa, Allah ya karɓa mana.
Wannan ta ce don Allah malam an jawo hankalin wasu daga cikin mataye wanda bayan sun yi aure kuma za a ga sun koma suna mu'amala da wasu mazaje a waje har suna musu hidima. Saboda haka dan Allah akwai irin wannan matan da yawa, dan ja masa hankali.
Kila ta yi aure kuma amma tana da ex boyfriend, wato wani saurayin ta na da, sai ta dinga girka abinci tana mai aika masa. Wannan kuskure ne. Ba kya tsoron radda asiri ya tonu a tuhume ki ko shi ki ja masa matsala a ɗaure shi shekara 10? Ba kya tsoron kada ya sa wata ran a zarge shi da cewa a to kila ma dai kun daɗe kuma kila ma ba iya haka abin ya tsaya ba? Kin ga kin ja mai abin da ba shi kenan ba. Saboda wannan ba daidai ba ne. Kin yi aure, ina ke ina wasu mutane, ina ke ina hudda da wasu mazaje, ina ke ina hudda da tsofaffin sawar samari. Wannan ba tarbiyya bace ta musulmai. Allah ka raba mu da irin wannan ɗabi'a.
Akwai wata da ta kawo Alƙur'ani ta ce don Allah a sa mahaifinta cikin addu'a. Wannan tambayar ta ƙarshe take cewa malam ta ana cewa wai duk mai suna Muhammad ba a dukansa, haka ne?
A babi irin na tarbiyya ya isa suna da wani ke ɗauke da shi bai hana in an tashi ladabtarwa don yayi ba daidai ba a ce ba za a da kai ba. Wayanna masu mutane ne wayanda su girman sunan ne, girman sunan, saboda sunan nawaye. Nan na gaya muku Ibn al-Arabi, ɗaya daga cikin manyan malamai, a jikin zobensa akwai mai Muhammad. In zai je bayi baya shiga bayi da wannan zobe mai suna Muhammad. Irin wannan girman ne. To kuma idan ka sa maɗa Muhammad kuma yayi abin da ya kamata a hukunta shi da zai kai ga duka ba kai ba, baka jin tsoron kada ya sangarce? An ji ai, in kuma ya sangarce nan gaba za a dinga tuhuma cewa mai suna Muhammad yana yin mummunan aiki. Kuma kwa jina Allah ya sauke misali, sai a ce yayi sata, a ce waye, sai a ce Muhammad. Ba ganta ba, wani yaro ya gudu da ita, waye gudu da ita, sai a ce Muhammad. Kun ji maganar na ai misali. Ya sha giya, waye ya sha giya, sai a ce Muhammad. Akwai matsala ko babu? To kaga duk wayannan abubuwan gaba ɗayan su ba shi ba ne. Mu cire wannan mu aje manzo Allah daban, yaron ki da yake samu Muhammad shi kuma daban. Ka hukunta shi, ka lalabtar da shi gurgurdan yadda tsarin addini ya ce don ya zama mutum. Allah muke roƙo ya samu dace. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren Allah ya yafe mana. Akwai abubuwa da ake ta samu na ci gaba. Farko dai bayin Allah suna ci gaba da ba da gudunmuwoyinsu wajen ci gaba da ɗaukar nauyin wannan karatuttukan. Muna addu'a ta musamman Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya shirye musu da zuriyarsu, Allah ya biya musu bukatunsu, Allah ya yaye musu damuwoyinsu. Don suna da 'ya'ya mata Allah ya azurta su da mazaje nagari. Idan suna da juna biyu Allah ta'ala ya sauke su lafiya. In suna da larurori Allah ya yaye musu. Sa'annan kuma a jiya lokacin da aka kawo wannan abin karatun, Sai ya zama kujeran da ake amfani da ita a nan ta yi ƙasa. Shi ma wani bawan Allah da daddare mun gama tafsirin dare ya sa ma kansa cewa sai an nemo kujeran da za ta ba da dama. Sai gashi a safiyan nan ya je duk inda take siyo ta kuma ya zo ya mai ya aje. Muna addu'a ta musamman zuwa gare shi, Allah ya sa masa a cikin ma'auninsa na kiyama. Allah ya shirya masa da zuriyarsa, ya biya masa bukatansa. Duk wasu waɗanda addini ne a gabansu Allah ya taimake su. Duk waɗanda ganin addini ya ci gaba shine manufarsu Allah ya taimake su. Da mu da su Allah ya haɗa mu cikin wannan manufa. Allah ta'ala ya ba mu kyakkyawan sakamako mai gwaɓi in kiyama ta tsaya. Allah ya amsa mana ibadunmu. Ƴan uwa, muna cikin goma na ƙarshe, sai mu ƙara dagewa. Allah ya amsa mana ibadunmu, Allah ya amsa mana addu'o'inmu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.